Da sauraron mu, kada dai ku manta ku danna subscribe a ƙasa tare da notification icon domin dinga samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Barkamu da dawowa, barkamu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri na English Lessons in Hausa Part 5, darasi na biyar. A cikin wannan darasi za mu ɗan yi a ɗan conversation, tambayoyi da amsoshi, domin ƙara inganta darasin a cikin harshen Turanci zuwa Hausa. So yanzu abin da za mu fara da shi shine za mu fara da tambaya wane yana ina, me yake yi da sauransu, abin da ya ɓangaren makaranta haka dai da ɗan abubuwa ɓangaren labari haka dai. To yanzu jimla ta farko da za mu fara da ita ita ce idan za ka tambaya ina wane yake, where is Malam Yusuf? Ina Malam Yusuf yake? Where is Malam Yusuf? Ina Malam Yusuf yake? Malam Yusuf is at school. Malam Yusuf yana makaranta. Malam Yusuf is at school. Malam Yusuf yana makaranta. What is he doing at school? Me yake yi a makaranta? He is teaching. Yana karantarwa. Where is Malam Gaddafi? Ina Malam Gaddafi yake? Where is Malam Gaddafi? Ina Malam Gaddafi yake? Malam Gaddafi is in class. Malam Gaddafi yana cikin aji. Malam Gaddafi is in class. Malam Gaddafi yana cikin aji. What is he doing in class? Me yake yi a cikin aji? What is he doing in class? Me yake yi a cikin aji? He is collecting school fees. Yana karɓan kuɗin makaranta. He is collecting school fees. Yana karɓan kuɗin makaranta. Where is Malam Abdullahi? Ina Malam Abdullahi yake? Where is Malam Abdullahi? Ina Malam Abdullahi yake? He is in staff room. Yana cikin ofishin malamai. He is in staff room. Yana cikin ofishin malamai. What is he doing in staff room? Me yake yi a cikin ofishin malamai? What is he doing in staff room? Me yake yi a cikin ofishin malamai? He is marking exams. Yana makin jarabawa. He is marking exams. Yana makin jarabawa. What are you doing now? Me kake yi yanzu? What are you doing now? Me kake yi yanzu? I'm reading an exciting story. Ina karanta labari mai ƙayatarwa. I am reading an exciting story. Ina karanta labari mai ƙayatarwa. Is the story long or short? Shin labarin dogo ne ko gajere? Is the story long or short? Shin labarin dogo ne ko gajere? Yes, the story is long. Eh, labarin yana da tsawo. Yes, the story is long. Eh, labarin yana da tsawo. Oh, I do not enjoy reading long stories. Ah, bana jin daɗin karanta dogon labari. Oh, I do not enjoy reading long stories. Oh, bana jin daɗin karanta dogon labari ko labarai. What is the story all about? Shin akan me aka yi labarin? What is the story all about? Akan me aka yi labarin? It's a story of vengeance. Labari ne akan ɗaukar fansa. It's a story of vengeance. Labari ne akan ɗaukar fansa. Will you tell me the story after you finish reading it? Will you tell me the story after you finish reading it? Shin za ka faɗa min labarin idan ka gama karantawa? Will you tell me the story after you finish reading it? Shin za ka faɗa min labarin bayan ka gama karantawa? Ko idan ka gama karantawa? Yes, I will tell you the story after I finish reading it. Eh, zan faɗa ma labarin bayan na gama karantawa. Yes, I will tell you the story after I finish reading it. Eh, zan faɗa ma labarin bayan na gama karantawa. To masu sauraron mu, wannan shine ƙarshen English Lessons darasi na biyar. Kada dai ku manta ku danna subscribe da notification icon domin samun sabon shirin mu akan kari. Mun faɗa muku dama za mu dinga uploading ɗin videos a kan lokaci. To mun gode sosai da irin gudunmawar da kuke bayarwa na comment da kuma liking da kuma views. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.